Barka, a wannan bidiyon za mu nuna muku wani application da zai matuƙar taimaka muku. Misali, kana yawan ba wa mutane wayarka ko wani ya karɓi wayarka, da akwai misali a wajen lokacin da ake samun case, sai ka ba mutum wayarka ya je ya wani magana a WhatsApp ko ya zagi wani ko ya wani abu ba ka sani ba ya goge. To a wannan application ɗin da za mu nuna muku shine duk wanda ka ba wayarka ya yi amfani da ita, duk abin da ya yi amfani da ita, ko searching ya yi a Chrome ko ya je wani abu, za ka gani. Farko wannan application ɗin ba mu nuna muku yadda ake aiki, sai mu nuna muku sunan application ɗin da abubuwa. Kafin nan, danna mana subscribe domin samun cikakkun bidiyon mu, kuma kamar nan aka danna ƙararrawa. To wannan shine cikin application ɗin. Za ka danna allow, allow, sai ka danna next, ƙara danna next, sai ka danna shiga accessibility setting, sai ka nemo sunan application ɗin nan, sai ka buɗe nan, sai ka danna OK, sai ka ƙara danna back, yawwa, sai ka danna done. Yawwa, shi wannan amfanin application ɗin, misali a ce yanzu na ba wani wayata, sai ya shiga WhatsApp ɗina. Misali wannan ne WhatsApp ɗina, kawai sai ya yi wa wannan magana, "Yaya kake?" Kun ga maganar ta tafi, sai ya goge shi, delete for me. Kuma an na zo na karɓi wayar ban gani ba, ko ya shiga kamar misali Chrome ya yi searching wani abu, misali ba mu searching corona, ya yi searching kawai sai ya yi searching ya shiga misali wannan site ɗin, sai ya bi duka ya je history komai ya share. To shi wannan amfanin application ɗin, kana shiga cikin, yana baka wayarka, kana shiga cikin application ɗin naka, za ka ga history abin da kun gani ya shiga WhatsApp ɗina, ya yi sallama, kuma ya shiga abun nan Chrome ya yi searching corona. To ta haka za ka iya bibiyar komai an ka ba wa mutum wayarka. Kuma za ka iya amfani da application ɗin nan ma ka bibiyar mutum. Farko sunan application ɗin, ga application ɗin ne, za ka je Play Store ne kai typing Type Keeper, an kai typing sai ka install. Mun gode, da na subscribe domin samun cikakkun bidiyon mu, kuma kar manta ka danna ƙararrawa.